Abinda mutum zai yi kansa a rayuwa shine kin gaskiya. Mafi munin abinda mutum zai yi kansa na cutarwa shine kin gaskiya, mutum ya ki gaskiya. Zalunci da mutum zai zalunci kansa mafi muni shine mutum ya ki gaskiya. Idan aka gaya maka gaskiya, abinda aka gaya ma ka san gaskiya ne, ka lallaɓi zuciyarka ka bata haƙuri. Idan aka gaya maka magana, maganan nan ka san gaskiya ne tsakani da Allah, gaskiya aka faɗa maka, kar ka ki gaskiya. Bayan imani da Allah, bayan ni'ima ta imani da Allah zai ma mutum, bayan ni'ima ta musulunci da Allah zai ma mutum, bayan ni'ima ta hankali da Allah zai ma mutum a ce shi mai hankali ne, babu ni'imar da Allah ya ma mutum mafi tsada kamar Allah ya maka ni'ima na karɓan gaskiya idan an gaya maka. Bayan ni'imar musulunci, bayan ni'imar hankali, ba wata ni'ima da tafi tsada a rayuwar mutum kamar idan ya ga gaskiya zai iya karɓan gaskiya. Kamar idan ya ga gaskiya zai iya karɓan gaskiya. Ita gaskiya wato kamar wata rumfa ce Allah subhanahu wa ta'ala ya samar mabayi saboda su shiga ƙarƙashin inuwar wannan rumfan, kowa ya samu hutu, kowa ya samu natsuwa, ya koma cikin hayyacinsa. Jama'a mun fahimta? Mafi munin abin da ke wahalar da mutum a rayuwarsa ta duniya kuma ya wahalar da shi a rayuwar lahira, wallahi shine riƙe ƙarya. Inuwa watan gaskiya wata rumfa ce da Allah ya shimfiɗa ma bayi. Dukkan mai rabo abinda Allah ke kiransa ya zo ya shiga ƙarƙashin wannan inuwan, zai zauna a duniya lafiya, zai gamu da Allah lafiya. Daga lokacin da mutum ya fita daga ƙarƙashin wannan inuwar, to babu dama ya sake zama lafiya a rayuwarsa. Jama'a mun fahimta? Annabi ya ce fa inna sidqa tumanina. Gaskiya, annabi ya ce natsuwa ce. Gaskiya takan sa mutum ya rayu a cikin hayyacinsa. Wa innal kadhiba riba. Annabi ya ce ƙarya damuwa ce, matsala ce, takan ɗaga hankalin mutum, takan hana mutum ya zauna lafiya. In dai za ka yi rayuwa da gaskiya, to za ka rayu a cikin aminci. Kuma idan ka kiyaye gaskiya a cikin mu'amalarka, ko maƙiyanka sai sun neme ka. Ko maƙiyanka sai sun neme ka. Lokacin da ake gaya wa mutum gaskiya ne bai jin daɗi, amma idan gaskiyar ne ka tsaya ka gaya mishi, gobe ko jibi zai neme ka. Lokacin da ake faɗanta ne ba ta ma mutane daɗi, amma sakamakonta alkhairi yake haifarwa. Duk abin da kaga ya lalata rayuwar Fir'auna da su Hamana, in gaskiya ne. Duk wata soyayya da Allah ke nuna wa bawa, su ma ya nuna musu, ya nuna musu. Amma inda ya ce su yin suka ƙin, ta inda suka bin sai suka fada a cikin damuwa. Bayan Allah mun fahimta? Da wannan malamai suke cewa, doctor, idan kana tare da wani kuna mu'amala da shi, idan dai shi duk abin da ya taso zai tinkare ka da maganar, suka ce ko da mummunan fahimta yake maka a rayuwa, kar ka rabu da shi. Duk mutumin da ka san shi idan kai ba daidai ba zai tinkare ka ya gaya maka ba daidai ba, duk yadda maganganunsa suke maka zafi, kar ka yadda ka rabu da shi. Kar ka yadda ka rabu da shi. Babu alkhairi cikin zama a cikin al'ummar da in kai ba daidai ba da su bi ka, in kai daidai su bi ka, in ba daidai ba su bi ka. Saboda ka duk ran da na zo na gaya maka na ce wane ya mun kaza, ya mun kaza, ya mun kaza, sai ka fara zagin sa. Ba haka ba ne. Akwai abin da zaka ce to malam ai bai kamata ai haka ba. Abin da ya shafi mutuncin ka ai ya shafi mutuncin mu ne. To wannan shine abokin zama. Wannan shine abokin zama. Amma in ka ce a zauna ya ce mun daɗa zaunawa, in ka ce a kwanta ya ce mun daɗa kwantawa, a wannan tafiyar ka da shi ba za ta ɗore ba. Amma ka yarda da kai da shi, daga cikin amana ta abokantaka na zamantakewa, ku saka hannu cewa duk abinda ka gani ba daidai ba za ka gaya mishi, za ka gyara mishi, shi ma ya gyara maka. Shi ne amana. Wata rana Salman.